Shehu Tijjani jikan manzon Allah ne. Shehu Tijjani mahaddacin Alƙur'ani ne. Shehu Tijjani malami ne. Shehu Tijjani salihi ne. Shehu Tijjani mai bin sunnar manzon Allah ne. Idan iya wannan ka tsaya kawai, ya isa ka girmama Shehu Tijjani. To ƙari akan wannan, Shehu Tijjani kashifi ne mai ganin manzon Allah a fili ba a bacci ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ba shi wurdi, ya ba shi lazimi, ya ba shi istighfari, ya ba shi salati, ya ba shi hailala, ya ce ka ba wa almajiranka su dinga yi. Duk wanda ya riƙi wannan wurdi naka yake yi, in ya zo mutuwa ba zai sha wahala wajen mutuwa ba. Shi sa mu kula, za mu ga mafi yawanci 'yan ɗariƙa in suka zo mutuwa suna mutuwa cikin nishaɗi, ba bige-bige, babu koke-koke, babu wahala. Sannan ya ce idan an zo kabari ba za ka sha wahala wajen tambayar kabari ba, matuƙa kana wannan wuridi, kana wannan lazimi ɗariƙar Tijjaniya. Idan an zo tsallake siraɗi, za ka tsallake siraɗi kamar walƙiya, za ka shiga aljanna babu hisabi ba uquba. Wannan annabi ne ya gaya wa Shehu Tijjani, Shehu Tijjani ya gaya wa almajiransa, mu kuma muka yadda. So da mun yadda salihi ne, mun yadda waliyin Allah ne, mun yadda masoyin manzon Allah ne, mun yadda jikan manzon Allah ne, mun yadda ba zai mana ƙarya ba. Daga cikin haƙƙin musulmi akan musulmi, annabi sai la yukazzibu, kada ya ƙaryata shi. To mu ba za mu ƙaryata shi ba, mun yadda. Da haka duk wanda ke mai arziki, sa'iqus sa'adati yasuqu unasan ila tariqatina, mai korowa ta arziki shi yake koro mutum ya shigo ɗariƙa. Da kaga mutum ya zo ya ce a ban ɗariƙa, to arziki ne yake bin shi, shine ya zo ya karɓi wannan ɗariƙa. Sannan sai Allah ya turo shi a ƙarshen zamani, lokacin da zai zo zamani ya gurɓata. Yanzu a da saɓo-saɓo da ake yi bai kai saɓon da ake a yanzu yawa ba. A da ba waya, wayan nan kaɗai za ta iya ja maka ka tafi lahira ka shiga wutar jahannama. Domin me? Akwai wanda abin da yake cikin wayarsa banda fasikanci da iskanci babu abin da yake ciki. Wayan nan tana sa maka ƙarya. A da ba wannan, da ba talabijin, ba kalle-kalle na ƙwallo, ba motoci, ba abubuwa na sha'awa. To yanzu saɓo ya ninninku, ya ninninku, ya ninninku. Shi yasa ake so hanyoyin neman arziki su ma, hanyoyin neman gafara su ma su ninninku. Sai aka baka lazimi, sai aka baka wazifa. Ita wazifa kana yin ta a bayyane, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Idan wani ya ganka kana sabo a bayyane, to ran tashar kiyama zai maka shaida ya ji kana istighfari a bayyane. Idan kuma kana je kana yin sabo a ɓoye ba wanda ya sani, to za ka yi lazumin safi, astaghfirullah, astaghfirullah, to ka nemi gafara a ɓoye ba wanda ya sani. To idan kana wannan, kana wannan, in Allah ya taimake ka sai ka koma ga Allah ba ka da zunubi ko ƙwaya ɗaya, Allah ya yafe maka. In ka yi zunubi da dare, da safe ka yi istighfari. In ka yi da safe, da yamma ka yi istighfari. Annabi ya ce at-ta'ibu min az-zambi kamar la zamba lahu. Da haka yan uwa, ina kira a gare mu, wanda ba sa ɗariƙa su karɓa, wanda kuma suke yi su riƙe da kyau. Magana wani ya zo ya ce ba kyau, ba kyau, wannan aje shi gefe ɗaya, shi kai yayi, amma kada ya hana ka yi. In aka tambaye shi me ba kyau a ciki, shi kanshi ba zai faɗa maka ba. Istighfarin ne ba kyau ko salati ko la ilaha illallah, duka wannan abubuwa ne da Qur'ani ya ce a yi. Me ba kyau a ciki? Adadin. Adadin shine ba kyau. To ai Allah tabaraka wa ta'ala shi ya ce mai adadi, domin annabi ya ce ina yin istighfari sama da so 70. Ashe da ba a kirgawa ba za a gane an yi sama da so 70 din ba. Na haka yan uwa, mu riƙe ɗariƙa Shehu Tijjani da kyau. Ita ce tafi kowace irin ɗariƙa a duniya. Kowace ɗariƙa kana yin ta, in ka ga dama za ka iya bari ka shigo Tijjaniya, kuma za a karɓe ka, kuma za ka samu rabo. Amma ka Tijjaniya in ka bata, ba ɗariƙa da za ka shiga ka samu shiga. Ko da mai yaudara sun bayyana a yanzu suna cewa za ka iya shiga ɗariƙa su ka bar Tijjaniya, wannan yaudara suke da neman jama'a da neman suna, rabu da su. Wannan ba daidai ba ne. Sai magana Maulana Shehu Ibrahim.